Da in naje cikin mutane gaskiya bana magana saboda ina tunanin in na yi magana mutane za a ce ci muryan wannan yaron kaza kaza irin wannan abu. Ko sanda nake primary school ma irin bana magana, shiru shiru za ka ji saboda in na yi magana zan ga kowa hankalin shi ya dawo kaina. So TikTok dai gaskiya ya taimake ni a irin rayuwa haka, irin in na shiga cikin mutane zan yi magana yacce raina yake so, bana jin kunyan kowa, irin I feel free to do anything I want gaskiya.
Na je na ci wani fuskar wannan ba. Dai abu
Sunana dai Mubarak Lawal, wanda dai aka fi sani a shafin TikTok, Mubarak Bestie kenan. So na fara social media kaman I think yanzu an kusan shekara ɗaya. So ban fara TikTok ba sai like 8 months ago. So da na fara TikTok na samu mutane, jama'a da yawa sun so page ɗina, suna following ɗina. Most especially saboda I don't know.
Me ya ja hankalinka to ka fara?
Abin da ya ja hankalina na fara saboda irin na ga 'yan uwana matasa su ma suna yi, so ni ma sai na ji ina son in fara, sai ni ma na fara.
Wane irin content kake wallafawa?
Gaskiya a taƙaice in na ce maka ga asalin content ɗin da nake na maka ƙarya. Kawai dai ina hawa dai irin waƙoƙi haka na Hausawa da na Turanci, duk abin da dai na gaya mun, content ɗin da na gaya mun zan so in hau irin content ɗin ni ma sai na yi.
To amma ya karɓuwarsa a wajen masu kallon ko masu bibiyar shafinka?
Ah to masha Allah ya karɓu sosai, sai kuma daga baya dai na zo kuma ina yin irin kamar ina rera waƙa da muryata ina fitowa da shi a shafin TikTok. So mutane da yawa irin muryana sai ya jawo hankalinsu kaina sosai. Sai kuma daman already na san mutane gaskiya da yawa. Na san mutane da yawa, so da suka na ganina a TikTok za su yi following ina, a ga Bestie fa ya fara TikTok haka haka dai. So I had a lot of followers gaskiya.
Kana da abokai a TikTok?
Yeah, ina da abokanaye da yawa.
Kamar su wane ne abokanka?
Abokanaye na su Usama, su Abdul Gaya, su Baba Sadiq, su Mai Wanka da Faro, su Fatawa, suna da yawa gaskiya. In na fara lissafo su kam ba za mu gama ba yau.
Budurwa fa, ka taɓa budurwa?
Gaskiya ban taɓa yin budurwa ba. Ban taɓa yin budurwa ba.
Wata ta ce tana son ka?
Eh, sau da yawa gaskiya ina samun mata da yawa suna cewa suna sona, amma ni ban ɗauki wannan layin ba saboda ni irin a tsarin rayuwana gaskiya ina mu'amala da mata sosai. Ka gane? Ina mu'amala da aksarin abin da ma in za ka tambaya yanzu ka je ka ce Mubarak ma ba wanda ma zai gane wa kake nufi. In ka ce Bestie ne ma za a gane, ka gane? So irin ina mu'amala da mata, ina da kyakkyawan fahimta da su sosai, irin da mazan dai da mata, amma most especially mata. So haka dai irin ana dai rayuwa, ana rayuwa. So irin na san dai halayen mata, so bana so irin in zo in sa kaina in a very tight position ɗin da wai zan yi soyayya da mace ka zo daga baya kana samun issues. So ina ganin abokanayena da ƙawayena suna facing that kind of problem. So ni gaskiya bani da lokacin da zan zo in ɓata ko raina ya ɓaci. Kawai dai na fi son a yi mutunci a wuce wajen.
Ni ma bawanki ne ki saka zuciya da so shi ya zama sarki.
Idan wata ta ce tana son ka, za ka iya auren 'yar TikTok?
Me zai hana? In har dai ta san mutuncin kanta.
Me ya taɓa ɓata ma rai a cikin TikTok?
Gaskiya ni kam raina kafin ya ɓaci, ko a gida ma mama tana cewa gaskiya ranshi kafin ya ɓaci yana da wahala. Abin da zai ɓata min rai gaskiya yana da wuya. Yana da wuya. Sai dai kawai dai in ga abu in share, ko kuma idan na ga abu kamar kwanaki irin na san irin na ga someone dai irin an zo an yi magana, irin mutumin yana magana irin kamar as in he was referring, as in the person was referring to me, ka gane? Da ni ake kuma na san da ni ake, kuma it was the opposite side of me ake faɗa, ka gane? So abin ya ɗan mun ciwo kaɗan, amma daga baya ma sai abin ma ya daina ɓata min rai saboda me?
Na gama a comment section ɗin abin da ma mutum ya zo yana faɗa, mutanen da suka yi against nasu suna da yawa. Sai kuma aka fito ma ana magana ma akan abin. So I had nothing to even say. Ban ma ce komai ba to mutane ma sun riga sun mun maganar. Ka gane? To shi yasa ma ni abun ma it was recently gaskiya.
Ya ka Ya ka ji a ranka da aka ce babu celebrities a TikTok, kamar kuma abubuwan da kuke yi tashe ne, ba wani abu ne serious ba?
Ban ji komai ba saboda daga bakin wanda ya faɗa shi yasa ban ji komai ba. Wanda ya faɗa shi kanshi da ya faɗa, if he's reasonable enough he won't say that.
So ya za ku kwatanta ku masu yin TikTok da kuma masu yin IG waɗanda suke ganin kamar ai sun fi ku abin da ya dace?
Ka san IG is a different platform from TikTok. Instagram za ka yi dama normally Instagram irin from the name Instagram za ka yi hoto ne, ka yi posting, dama za ka jawo ai kuma Instagram ya riga TikTok a wurin suna. Amma a yanzu dai a yacce ake tafiya ka ga mutane ma da yawa an fi yin TikTok akan Instagram. So Instagram ya zo ya yayin shi ne amma still yana dai kan yayi, amma an fi yayin TikTok yanzu akan Instagram. So kuma ma a yanzu ma mutum ma ba zai taɓa zuwa wai ya ce wai shi celebrity Instagram ne. Ko mu karan kanmu ma da muke da ma ɗan followers ɗin ba za mu zo mu ce mu celebrities ba ne ba. Su irin ma masu Hausa film ɗin da irin Nollywood actors ɗin nan da waye da waye, most of them ba sa sa kansu a su celebrities ne. Wanda ya kai karan kan celebrities ba celebrity ba sai ya zo ya faɗa ba ya ce ai ni celebrity ne ko wani abu. Ai a celebrity irin daga personal wannan ɗin shi kana ganin shi ka san celebrity ne. So no one is a celebrity to me gaskiya, apart from irin dai wanda dai kaf ina ka je a duniyan nan in ka faɗi sunan shi za a maka searching ɗin shi a social media, a browser ko Safari ko wani abu, za a maka searching a nuna maka shi.
Ni sai ka goya ni a kafaɗar ka ko kuma kai mini bambo ko kuma in kishi.
Yanzu a ce an baka dama ka gyara abubuwan da ke wakana a TikTok, me za ka iya gyarawa?
Gaskiya abin da zan gyara shine irin waɗanda suke zagin junansu da cimma junansu mutunci da faɗan abubuwan batsa da zage-zagen iyaye. Gaskiya shine abin da I think is the worst thing that's happening in northern Nigeria da Hausawa cikinmu gaskiya.
Akwai wanda ka taɓa samun matsala da shi a cikin masu bibiyarka ko kuma abokanka na TikTok?
Shine. Gaskiya, eh, a'a. Saboda ni kamar yacce na gaya maka raina yana da ina saurin, bani da saurin jin haushi gaskiya. Da wuya ka ga na yi fushi da mutum. Kuma gaskiya in a ce a ranar da nake fushi da mutum ne na zo muka yi magana zan faɗi abin da yake raina. Amma as time goes on abin ya ɗan ƙara wucewa a raina. So abin da ma na yi niyyar ma in faɗa ma so I don't kawai dan dai I already made arrangements zan zo. Shiyasa. But
Me ka taɓa samu na alkhairi a harkar TikTok?
kai gaskiya na ƙaru sosai a harkar TikTok saboda ni ka gani ma a da bana ma magana saboda ni da ina jin kunya in na shiga cikin mutane na yi magana za a ce wai kai wannan muryar shi kamar na mata ko wani abu haka. So da na fara TikTok irin ina gida ko ina tare da friends ina zan yi TikTok abuna zan yi magana yacce raina yake so, kuma zan zo comment section wasu su zage ni, wasu su yabe ni, wasu su ce suna so na, wasu irin haka haka dai. To it gave me the opportunity in fara magana. Da in naje cikin mutane gaskiya bana magana saboda ina tunanin in na yi magana mutane za a ce "Ci muryar wannan yaron kaza kaza" irin wani abu. Ko sanda nake primary school ma irin bana magana shiru shiru za ka ji ni saboda in na yi magana zan ga kowa hankalin shi ya dawo kaina. So TikTok dai gaskiya ya taimake ni a irin rayuwa haka, irin in na shiga cikin mutane zan yi magana yacce raina yake so, bana jin kunyan kowa, irin I feel free to do anything I want gaskiya.
Kin kai dole ne ya banki, ba wata ya wacce za ta kai ki, kyau da ado ga diri gare ki.
Waɗanne nasarori ka samu daga fara TikTok?
Nasarori gaskiya kam na haɗu da mutanen da sun mun alkhairi sosai a TikTok sosai.
Kamar wane irin alkhairi wanda ba za ka manta da shi ba?
Gaskiya alkhairin da ba zan manta da shi ba, an taɓa min kyautan kuɗi, An bani opportunities da na taimaki mutane. Na haɗu da waɗanda na san su irin ba su da ƙarfin wani abu, so zan haɗa su in ce musu don Allah gashi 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 a samu wannan aiki alfarma dai haka, stuff like that. So alhamdulillah gaskiya.
To ƙalubale fa?
Ƙalubale? Gaskiya bana tunanin akwai ƙalubalen da na taɓa wai irin na tunkara wai da zai sa ma in tsaya in yi tunani akai, gaskiya babu. Babu.
To wane fata kake da su ga masu bibiyar ka a TikTok?
Ina musu fatan alkhairi a ko da yaushe. Gaskiya ina musu fatan alkhairi. Allah ya yi masu addu'ar da zan yi. Kawai ina dai ma kowa fatan alkhairi.
To kafin ka tafi, su kansa masu bibiya ko kuma waɗanda suke da account a TikTok, wata shawara za ka ba su domin ganin cewar sun gyara abu?
Eh. Gaskiya shawarar da zan ba su, mutane su daina kai kansu inda Allah bai kai su ba. Kuma wanda yake taimakan ka a rayuwa, ka gane? Ka riƙe shi hannu biyu-biyu.
Mm.
Ba wai ka zo a gaban shi ka nuna mishi kana ƙaunan shi, a bayan idon shi ka je ka zage shi, ba a haka a rayuwa. Saboda me? Akwai waɗanda sun maka ranar da iyayenka ma ba su maka ba, da yayyenka ma ba su maka ba. Amma daga baya ba waɗanda suka kai suka zaga sai irin waɗannan mutanen, ka gane? So saboda haka gaskiya akwai mutane irinsu da yawa. Akwai wanda ma na haɗu da su, na ma yi rayuwa da su, amma daga baya sun zo suna irin an zo an zage ni, an faɗi magana a kaina, an ce kaza, an ce kaza, kuma alhalin ma ba haka ba ne ba. Na taimaki rayuwar mutum ne, na mishi abin da ma yayan shi ko ƴan uwansa ma ba su taɓa mishi ba, ko saurayin ne ko wane ne ba zai ma maka ba, amma na ma mutum. Ka gane? Kuma na san na yi, kuma ina alfaharin da na yi. So saboda haka duk abin da ma mutum zai yi a rayuwa, kawai dai ka san da cewa duk wanda ya maka halacci a rayuwa, kar ka taɓa manta da wannan mutumin kuma ka je ka zage shi ko ka faɗi wani aibu a kansa. Aksali ma in ka ji ana yi, ka taka. Shi ne kawai abin da dai kowa dai at least ya kiyaye.